الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da ganin wannan rana ta sallah, ranar sallar idin karamar sallah na wannan shekara ta musulunci, shekara ta 1443. Alhamdulillah, an kammala azumi a cikin nasara, an kammala ibadodi a cikin nasara, an kammala ƙiyamun laili a cikin nasara. Alhamdulillah, muna fatar Allah ya sa an karɓi wa'annan ayyuka. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan a yi hirarsa a cikin aljanna. To sai dai yan uwa, ya kamata mu ankara da wani abu. Ya kamata mu fahimci cewa idan bawa ya gabatar da ayyukan ibada cikin nasara, to daga cikin alamun karɓar wannan aikin ibadan a ga ya ci gaba da ayyukan alkhairi bayan wayannan ayyukan ibada. Saboda mi? Saboda Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Wato Allah tabaraka wa ta'ala yana karɓa daga masu takawa. Ta ya za mu gane? Suka ce inna min alamati qabulil hasana alhasanatu ba'daha. Daga cikin alamun karɓar aiki shine a yi kyakkyawan aiki bayan kammala wani babban muhimmin aiki. To shi sa da yawa daga cikin magabata sun kasance suna ba da muhimmanci wurin karɓuwar aiki fiye da aikin. Shi yasa wani magabaci yake cewa la'an ya taqabbal Allahu minni hasanatan wahida khairul li min ad-dunya wa ma fiha. Wato da zan san Allah ya karɓa mini aiki guda kyakkyawa, da ya fi mini duniya da duk abun da ke cikinta. Saboda mi? Saboda ayar da Allah tabaraka ta'ala yake cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ya za mu yi mu ci gaba da ayyukan alkhairi bayan wannan? Shine mun yi azumin farilla, mun yi azumin dole, to mu ci gaba da azumma na ainihin nafilfili bayan azumin farilla. Saboda haka a lokacin da Ramadan ya kammala, a lokacin da aka ce maka Shawwal ya zo, abu na farko da zaka kula da shi shine sitta Shawwal. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama Ramadan thumma atba'ahu sitta min Shawwal kana ka siyamid dahr. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya azumci watan Ramadan lafiya kalau, sannan kuma ya bi shi da guda shidda na watan Shawwal, to ya kasance kamar azumin wanda ya azumin shekara sukutum bai tsaya ko ɗaya ba. Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala ke cewa abunda ake nufi da wannan shine shi dai watan Ramadan da ke da kwana 30 ko 29 yana daidai da a ce wato wata 10 na shekara. Su kuma sitta Shawwal ɗin nan suna daidai da a ce wato a wata 2 ɗin nan na cikon shekara. Don haka idan ka yi su, Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake ka samu ainihin wato garaɓasa, ka samu karɓuwa aiki, ka samu kuma yin aikin alkhairi bayan wani aikin alkhairi. To abun tambaya anan shine, yan uwa musulmi, ga wani abun tambaya, ga wasu tambayoyi da ya kamata mu ankara da su, sannan kuma ankara ansoshin da malamai suka bayar game da su. Wani tambayoyi ne? Abu na farko, shin wanda yake son ya sita Shawwal amma kuma ana bin shi wani azumi, shin sita Shawwal ya kamata ya fara yi ko kuwa azumin da ake bin sa ya kamata ya fara yi? Saɓani tsakanin malamai. Amma dai magana mafi inganci shine idan ana bin ka bashi, biyan bashin da ake bin ka ya fi muhimmanci bisa ga aikin nafila. Saboda sitta Shawwal nafila ce, shi kuma azumin da ake bin ka ɗin nan saboda dalilin rashin lafiya ko dalilin tafiya ko wani abu, shi kuma wannan dole ne. Saboda haka biyan dole ya fi zama dole bisa ga kawo abun da ke nafila ne. Kamar dai mutum ne ya ce zai baka kyauta, alhali kana bin sa bashi, aka ce a riƙe kyautar ka, biya ni bashi da nake bin ka, yi min alheri. In ka biya ni bashi, in so daga baya ma yi. Da mutum zai mutu bai sita Shawwal ba, Allah ba zai tambaye shi ba ya aka yi ba sita Shawwal ba. Amma da mutum zai yi sakaci har manaya ko maniyya ko mutuwa ta zo masa, alhali bai biya rankon da ake, bai biya azumin da ake bin sa ba da gangan, babu shakka sai an tambaye shi game da wannan laifi, kuma za a yi masa hukunci a akan wannan. Don haka yan uwa musulmi, hukunci mafi inganci, magana mafi hujja shine ka fara bayar da azumin dole, sannan ka bi da sita Shawwal. Bayan wannan, shin sita Shawwal idan mutum ya fara bai samu iyarwa ba, idan mutum ya fara bai samu iyarwa ba, sai a wani dalili ya hana ya da su, misali bai samu farawa da wuri ba sai can gab da ƙarshen azumi, kuma da ya fara ƙarshen Shawwal, da ya fara ƙarshen Shawwal din kuma bai kammala ba watan ya ƙare, ko kuma wani uzuri ya hana shi kammalawa, yaya hukuncin sa? Malamai suke cewa za a ba shi lada daidai abin da ya yi, zai samu lada kwatankwacin yadda ya yi. Tana iya yiwuwa ma kamar yadda malam a Sheikh Bin Baz yake cewa a cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa da in aka samu wani uzuri ne makabuli, uzuri karɓaɓɓe a shari'a musulunci ya hana shi yin sita Shawwal ɗin nan, da ikon Allah za a bashi ladarsa cikakka.
Saboda mi? Saboda Annabi sallam yana cewa a cikin Sahih Bukhari, kamar yadda sahabi ya rawaito cewa Annabi sallam ya ce, wato idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu mithla ma kana ya'mal muqiman sahihan. Wato idan bawa ya rashin lafiya ko kuma ya tafiya, to sai bai samu yin wani aikin ibada da ya saba yi ba, za a rubuta masa kamar yadda ya saba yi lokacin da ke cikakken lafiya, kuma ba tare da wata matsalar komai ba, ba tare da wani yanayi na tafiya ba. Bayan wannan, ga wata tambaya kuma har yanzu. Shi sitta Shawwal ɗin nan ya zama dole daga kammala Ramadan mu fara da su, ko kuwa akwai damar mu dan jinkirta zuwa wani lokaci? Eh, akwai dama. In ka samu damar daga, in son samu ma ne, kyanta ya kasance 1 ga watan Shawwal ka huta, ka yi murnar sallah tare da kowa. 2 ga watan Shawwal shi ma ka huta, ka yi murnar sallah tare da kowa. 3 ga watan Shawwal shi ma ka huta, ka yi murna ta sallah da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala tare da kowa. To in ya so bayan wannan lokacin sai ka biyo da su. In kuma ka ji za ka iya yi daga ma 1 ga watan Shawwal ɗin, ba ce ka yi laifi ba, amma dai bai zama dole ba kai tsaye mubasharatan cewa daga Ramadan kai tsaye sai biyuwa da sitta Shawwal. Don haka wannan ita ce magana mafi inganci. Ko dai ka yi shi farkon Shawwal, ko ka yi shi tsakiyar Shawwal, ko kuma ka yi shi ƙarshen Shawwal, ko kuma kowane ranaku ne, matuƙar dai watan bai ƙare ba, in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so, ladarka tana nan karɓaɓɓiya, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai lissafa ka a cikin wanda suka yi siyamu dahari. To bil aksi kuma, wal aksu sahih, kamar da Larabawa ke cewa wal aksu sahih. Akasin wannan, a lokacin da ka yi aikin alkhairi, bayan ka kammala ayyukanka na alkhairi, sai ya kasance musamman azumin Ramadan ɗin nan misali, bayan ka kammala, madadin ka biyo da aikin alheri, sai kuma aikin sharri ya biyo baya. Ka ci gaba da fasadi, ka ci gaba da ta'adi, ka ci gaba da ta'addanci da ka ga dama. To wannan kuma ka canza ni'imar Allah da ainihin wato ni'ima. Ka zama cikin wanda Allah ke cewa, "Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar." Ka dibi zuwa ga wa'annan, ashe baka dibi zuwa ga wa'annan mutanen ba, wanda suka canza ni'imomin Allah, ni'matallahi kufran, suka canza ni'imomin Allah da kafirci, madadin alkhairi suka bi shi da rashin alkhairi, kuma wa ahallu qawmahum daral bawar, suka so kama gidansu wato wani irin abun nan wanda ke na ainihin wato bawar. Wannan ya nuna kenan ashe ana son a bi da aikin alkhairi bayan wani aikin alkhairi din. Kada ka bi da aikin sharri bayan aikin alkhairi, sai ya kasance aikin ka bai samu karɓuwa ba, sannan kuma abun naka ma bai yi kyawu ba. Bayan wannan, 'yan uwa musulmi, ya kamata mu ankara. Daga cikin abubuwan da za mu ƙara gano cewa aikin mu na alkhairi ya karɓu, ci gaba da azumomi iri-iri daban-daban waɗanda ba na farilla ba, misali bayan kammala na farilla. Misali, idan baka saba da azumi uku na kowane wata ba, ya kamata a ce ka ci gaba da yin azumi uku a cikin kowane wata kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Wannan albarkacin abin da ka yi na azumin Ramadan. Bayan wannan kuma, wataƙila baka saba da azumin Alhamis da ainihin Litinin ba. To yanzu sai ka ci gaba da yin azumin Alhamis da Litinin albarkacin abun da ka yi wato na wannan azumi na Ramadan. Bayan wannan kuma, idan baka saba da azumin ayyamul bid ba, ranakun nan uku na hasken farin wata ba, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata, lokacin da wata ya fi yin haske, idan baka saba da yin su ba, sai ka ci gaba da yin su albarkacin abin da ka yi na Ramadan. Kada ka yi training, kada ka samu nishaɗi, kada ka samu, ka saba. To wannan kenan. Bayan wannan kuma, wataƙila ƙila ma kuzarinka da himmarka da ƙoƙarinka ya fi haka nan. Kana yin azumi irin annabin Allah Dawuda. Annabi sallallahu yana cewa, "Khairu siyami inda Allah siyamu Dawud. Yasumu yawman wa yufṭiru yawman." Wato mafificin azumi a wurin Allah, azumin bawan Allah Annabi Dawuda. In ya ci abinci yau, gobe ya yi azumi, jibi ya ci abinci, gata ya yi azumi. Almuhim, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan ayyuka namu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan ayyuka namu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan ayyuka namu. Ka sa mu yi hirar wannan a cikin aljanna firdausi madaukakiya. Kuma ya Allah, kafin ma zuwa aljanna ne, ka maimaita mu da Ramadana a awaman adida wa azminatan madida bi sihhatin wa afiya wa husni imanin ya arhamar rahimin. Ya aziz, ya jabbar, ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.